الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu haka yammaci ne na ranar Asabar, wanda ya daidai da 3 kenan ko? 3 ne ko 2 ne? 2 ga watan 8, shekara ta 2025, a farfajiyan wannan masallaci mai albarka, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a cikin littafi mai taken Aqidatu Tauhid, wallafan babban malami a Sheikhul Allama Ustazu Doktor Salih bin Fauzan al-Fauzan, wanda cikin ikon Allah wannan shine darasi na 13. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki yayi riko da hannunmu wajen faɗin daidai da aikata daidai. A satin da ya gabata mun kammala babi na alfasul salis. Yau insha Allah ta'ala za mu shiga alfaslur rabi, fasali na huɗu a cikin littafin, shafi na 31 kenan a bugu irin wannan. Malam yake cewa alfaslur rabi, fasali na huɗu, fasali ne zai magana fi bayani manhajil Qur'an, zai bayani ne akan manhajin Alqur'ani mai girma, fi isbati wujudil khaliqi, yadda Alqur'ani yake tabbatar da samuwar mahalicci, wa wahadaniyatihi, da kuma ɗayantakan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda wannan babi ne da dai magana kan manhajin Alqur'ani mai girma wajen tabbatar da samuwan Allah a matsayinsa na Allahu al-Ahadu, a matsayinsa na la sharika lahu a cikin Alqur'ani mai girma. Malam yake cewa manhajul Qur'an, ya ce manhajin Alqur'ani mai girma, tafarki na Alqur'ani mai girma daga Bakara har zuwa Nasi, yana bayani ne fi isbati wujudil khaliqi, wajen tabbatar da samuwar Allah madaukakin sarki. Idan ka dubi Alqur'ani mai girma daga Bakara har Nasi, yana nuni ne akan lalle akwai Allah madaukakin sarki shi ɗaya. Shi yasa a lokacin da ka zo ka muna wa'azi sai kake ce kullun kuna wa'azi kuna taba mutane. A to dama wa'azin, dama Qur'ani da su yake yi? Lokacin da aka ce ya ayyuhan nasu, da wa ake yi? Allah ya taba ce ya ayyuhal ashjaru ne? Dama dole a taba mutane. Ai duk wa'azin da ba a taba mutane wallahi ba wa'azi ba ne. Saboda haka shi yasa da ga daga Bakara hannasi Allah sai ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ya ayyuhal ladina amanu, ya nisa annabi, dukkanin su mutane ne. To saboda haka shi yasa dole an zo wa'azi sai an taba ka. In aka yi wa'azi ba a taba ka ba, to ya kamata a binciki wa'azin. Shine. To saboda haka dole a manhajin wa'azi akwai taba mutane, dan kuwa Allah madaukakin sarki da mutanen yake yi dama, ba da duwar watsu yake yi ba, yana yi ne da mutane. A tsoratar da su a inda ya kamata a tsoratar da su, a musu bushara a inda ya kamata a musu bushara, a tsawatar da su a inda ya kamata a tsawatar da su, a fargar da su a inda ya kamata a fargar da su. Wannan shine wa'azi. Wannan kenan. So saboda haka shine manhajin Alqur'ani mai girma na magana ne fi isbati wujudil khaliqi, tabbatar da samuwar Allah madaukakin sarki. Shi yasa a lokacin da kake wa'azinka babu tauhidi a ciki, to ka bincika kanka, ka binciki kanka. Lokacin da ka zo kake wa'azi amma a wa'azinka kai babu aqida a ciki, saboda kana gudun me zai je ya dawo, to babu shakka ka binciki wa'azinka. Shine wa wahadaniyatihi, da ɗayantakan Allah subhanahu wataala. Malai ce huwal manhajul ladhi yatamashsha ma'a al-fitri al-mustaqima, shine manhaji wanda yake tafiya kan halittan dan adam tsayayye wanda Allah ya masa, wal uquli salima, da kuma lafiyayyar hankali. Wa dhalika bi iqamati al-barahin as-sahiha.
Wannan manhajin Alqur'ani manhaji ne da yake tafiya akan hujja ingantacce wanda babu komada ko lauje cikin nadi a cikin sa. Allati taqtani'u bi al-uqul, wadda dukkanin wanda ya ji wannan to da shi ne, da wannan ne fa allati taqtani'u biha al-uqul, da shi ake rinjayar da hankali, da shi ake mene, ake wato ainihin saukar da hankali akan fahimta ta koma kan doron nassi da manhajin Alkur'ani mai girma. Sai ka ji abin ya dace da hankalinka. Lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce shine Allahu Samad, wanda ake nufata da buƙata, sai ka ga abin ya dace da hankali, amma lafiyayyen hankali. Yasa ba cewa shari'a sabanin hankali, shari'a daidai da lafiyayyen hankali shine Hausa mai kyau. Allah baya taba shirya abu ya kintsa shi ya saukar wa manzonsa ta fuskan wahayi ka zo ka ce abin ya saba wa hankali, sai dai idan hankalinka ne bai da lafiya. Amma shari'a daidai da hankali ne. Amma shari'a takan dace ne da mene? Da lafiyayyen hankali. Idan hankalinka lafiyayye ne, zaka ga shari'a ya dace da hankalinka. Amma lokacin da hankalinka ba lafiyayye ba ne, to ya ganin shari'a ya saba wa me? Wa naka hankalin. Saboda haka abin da Allah madaukakin sarki ya sauka Alqur'ani mai girma yakan rinjayar da, yakan saukar da duk wani mai lafiyayyen hankali, yakan saukar da shi akan fahimtarsa, sai ya dawo kan dauro wanda yake na nassi, wanda yake sarihi tabbatacce guda ɗaya. Wa tusallimu biha al-khusum, kuma akan miƙa, ita take sa mai husuma ya miƙa wuya kai tsaye. Duk wanda yake da jayayya akan wani abu, to sai a sa shi ya miƙa wuya bisa wannan nassi din. Idan ya karanta, to babu wani magana kuma bayan wannan. Isa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Mika wuya ake yi akan abubuwan aqida da tauhidi. Idan ka fahimta, falillahi alhamdu, haka ake nema. In ka karanta, ilimin ka bai kai ba, sai ka yi imani da shi ka bashi a yadda yake. Yana ba ta an fahimta, sai ka zauna lafiya. Allah madaukakin sarki ya ce yana da hannu, to bar masa yana da hannu. Kar ka tafi kana bincike, a hannun Allah akwai yatsa, yatsun guda nawa ne, shin a ciki akwai dan zane kenan irin namu? Ina ruwanka? Allah na da hannu, na da hannu. Ran da Allah ya kai ka lahira ka ga ya hannun Allah yake, shikenan ka huta. Allah ya ce yana da yatsa a mene, a hadisi ingantacce, to bashi Allah na da yatsa, yatsansa yake, ba ruwanka. Allah na da hannu, duka hannunsa dama ne, bai da hagun da dama shi. Sai ka tsaya kana tunani, to yaya hagu da dama da a ce duka dama kuma? Ba ruwanka, na da dama, na da dama, shikenan, tsaya a nan sai ka huta, ka saba kanka sauƙi kenan. Shi yasa Ahlus sunna ba sa wahala da kansu. Ahlus sunna ba sa wahala da kansu. Su duk abin da suka karanta suka yi imani da shi, su bar shi a nan. In sun fahimta, fa lillahi alhamdu. Dama fahimtan a ci gaba da tunani akai riban kafa ne. Amma asali me aka daura mu akai? Imani da abun, shikenan. Daga nan kar ka ƙara gaba. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Malin ya ce wa min zalika, yana cikin abin da ke tabbatar da wannan shine minal ma'alumi bid-darurati, yana cikin abin da yake sananne ne a rayuwanka na yau da gobe da addininka, ka fahimta annal haditha, lalle abubuwan da suke faruwa, la budda lahu min muhdithin, dole ya kasance wannan abun da abun da yake samar da su, da abun da yake farar da su. Duk abun da ka gani a nan duniyar, da abun da ya farar da shi. Yau idan kana cikin farin ciki, akwai abun da ya ta'ahulinka zuwa ga me? Zuwa ga farin cikinka. Idan ka samu kanka cikin bakin ciki, akwai abun da ya jawo me? Bakin cikin. To haka Allah madaukakin sarki, duk abin da ka gani a nan gidan duniya, da akwai abin da ya samar da shi. Wai wanda ya samar da shi shine Allah. Shine sai malai yake cewa hazihi qadiyatun daruriyatun ma'lumatun bil fitra. Wannan wani irin mas'ala ce wacce take kusan tana da alaka da rayuwarmu, sananne ne, abu ne wanda yake sananne a cikin rayuwarmu na halittar da Allah ya mana ne da gobe. Ba ma mu manya masu hankali ba, ba kai da ka mallaki hankalin kanka, ka balaga, kana da gida da iyalai ba, a'a, hatta lisibyan, hatta yara ƙanana. Fa inna sabiyya, domin yaro ƙarami da kake kallo, law darabahu daribun, da a samu wani mai duka ya buge shi, wa huwa gafilun, a lokacin ya rafkana bai ga wanda ya buge shi ba, la yubsiruhu, bai ga wannan ba, laqala, zai ce man darabani, zai ce waye buge ni? To haka ake so kai tunani a wannan duniyar da ka samu kanka ciki. Ya kamata ka duba ka gani waye duniya, kai kuma waye ka.
Wai waye duniyan? Allah madaukakin sarki. Waye ka kuma? Allah madaukakin sarki. To saboda haka ba ka'ida bace mutsarida ta zamo dole dan baka taba ganin Allah ba sai ka raya a kwakwalwanka da tunaninka akan babu shi. Akwai abin da duk yadda aka yi da kai ka kawo shi, ba za ka iya taba gwada inda yake ba. Kuma idan an zage ka akan baka da shi, wallahi fada za a yi da kai. Yau a tambaye ka akan cewa baka da hankali, duk wanda ya ce ma mahaukaci rigima da ku yi da shi. Amma inda za a tsare ka a ce ka gwada inda hankalinka yake, za ka iya gwadawa? Ba za ka iya gwadawa ba. Haka rai, a ganin ido ba za isa a ce mana baka da rai ba, kuma gashi nan muna kallon ka mu yadda. To amma ina ranka yake a jikinka? Ba wanda ya san inda rai yake. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Shi yasa Allah ya ce wa yasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Sai Allah ya ce wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Shi yasa wani bature da ya zo ya yi bincike sai ya tabbatar da cewa, ya ce magana akan rai batu ne wanda Allah madaukakin sarki lalle barwa kansa sani akan wannan. Saboda akwai, idan da ana ganin cewa ƙwaƙwalwa ita take da alaka da rai ko zuciya, likitoci sun samu ana aikin zuciya. Akwai matan da a yanzu a duniya take rayuwa, an sa mata zuciyanta a cikin wani akwati tana yawo da shi. Technology na duniya ya kai ma ana iya an saka zuciyarta a cikin akwati ne na bayanta, duk inda za ta je da wannan akwatin take yawo. Kuma an yi surgery din, kuma tana raye yanzu haka. Wanda ya gwada rai yana da alaka da zuciya? Ba yi da shi. Sai suka ce in dai haka ne kenan, akwai abin da yake iya faruwa. Akwai mutumin da zaka samu yanzu Allah madaukakin sarki cikin jarabtan da yayi wa ɗan adam sai ya sa ransa a jikin zuciyarsa yake, kana cire zuciyarsa ya mutu. Akwai wanda kuma ransa a jikin yatsansa halata iya yiwuwa yake. Akwai mutumin da kana datsa yatsansa mutuwa zai yi. Haka ne? Ya gwada ransa a jikin me yake kenan? Hala yatsan yake. Akwai mutumin da gashin ido ne, ran a jikin gashin ido yake, saboda haka karambani yasa ya zara gashin ido sai ya mutu. Haka na faruwa ko bai faruwa? Akwai ɗan da aka haifa aka ce an masa aski, aske gashin kawai aka yi shikenan sai ya mutu. Ashe ran na jikin gashin ne, hala baka sani ba. Ka aske rayinsa shikenan. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Allah kenan. Har a yau technology na duniya ba iya fahimtan a ina ne ran yake ba, kuma haka aka bashi anan, haka aka bashi shine. So saboda haka kaga kenan ashe dole ka yi tunani akan wannan duniyar da ta samu akwai wanda ya mene ya samar da ita, lalle ƙwarai da gaske. Shine Allahu As-Samad, wanda ake nufata da buƙata. Malin ya ce falau qila, da za a ce lahu wa yaron nan, wato an ya ce masa lam yadribuka ahadun, a ce masa wani bai buge ka ba, lam yaqbal, yaron ba zai karɓa ba. Aqluhu lam yaqbal aqluhu, hankalinsa ba zai da wannan ba, saboda ya tabbatar an dake shi. Haka ne? An takuna darabatu hadasat min ghairi muhdisin, ba zai taba yadda kan cewa dukan nan ya faru ne ba tare da wanda ya duka ba, haka kawai. Dole akwai wanda ya buge ka. Idan yaro zai iya fahimtar haka, to kai a samar da kai a nan duniyan kai tunanin babu wanda ya samar da kai? Akwai. Yawa. Sai malam ya ce fa idza qila, inda za a ce fulanun darabaka, wane ya buge ka, baka, yaron zai fashe da kuka, hatta yudraba daribuhu, har sai ya rama dukan da aka masa. Haka ne? To ne tabbatar da haka a duniya, yadda kaga an samar da kai da wanda ya samar da kai. Yawa, ya rage ne sai dai wanda ya samar da kai shi ba zai taba bayyana ka gan shi a nan duniya ba, amma ya sanya alamomi. Wa min alamatihi samau wal ardu wash shamsu wal qamar, duk alama ne suke tabbatar da akwai Allah. Yukawwiru al-laila ala an-nahar wa yukawwiru an-nahara ala al-layl, asakhkhara ash-shamsa wal qamar. Haka duk alamu ne suke tabbatar da akwai Allah madaukakin sarki. Allah ya samu gane. Malai ce wali hada qala ta'ala, saboda haka Allah ya ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Shin mutanen da suke jayayya akan halitta, am khuliqu min ghairi shay'in, shin suna tsammanin su din an halicce su ne ba tare da wani abu ba? Allah ya halicce su ne saboda hikima irin tasa. Amma kar ka zata shi Allah madaukakin sarki yana yin wani abu dan ya karu. A'a, shi Allah ba haka ba ne. Allah ya samar da mutanen duniya ne ba dan ibadan da muke yi da sallah da zaman da muke a wajen karatu dan karuwa da shi ba. A'a, da ka zo ka yi ibada da kar ka yi, da ka yi sallah da kar ka yi, da duk mutanen duniya da su janye wa yin sallah, Allah ba zai ragu da komai ba a wani abu ba. Ya kamata ka sani tun kafin ya fara halitta a duniya dama alkhaliqu ne shi.
Ina fata kun fahimta ai. Tun kafin ya saukar da arziki a duniya, dama tuntuni shi arraziqu ne. Ina fata an fahimta ai. To wannan shine Allah. Shi yasa Allah baya kama da kowa. Shi yasa ya kamata ka fahimta akwai karatun da 'yan biɗa ba su san shi ba. Shine mu muna son manzon Allah ne, muna darajanta shi ne, muna kimanta shi ne, muna tsayawa ne a mutu a kanmu, a mutu a kan shi, mu mutu saboda shi, saboda yana son Allah. Kaga wannan karatun ita ce irin karatun da ake ce tana nauyi wa 'yan biɗa yawa. Ya kamata ka sani duk wani abun da ka gani muke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi muna masa ne saboda yana son Allah. Wallahi yawa mun tsaya ne idan aka taɓa sunan manzon Allah aka ci mutuncinsa, in za ka ƙarar da mu sai dai ka ƙarar da mu. Wallahi muna masa ne saboda yana son Allah. Idan ka zagi manzon Allah zaka ga hankalin musulmai ya tashi, idan su yayi ja, za su ɗauki mataki a kanka. Wallahi muna masa haka ne saboda shi ma ya tsaya ne kare mutuncin Allah. Ina fata an fahimta. To amma yau 'yan biɗa dillalan sharri, jakadun ƙazafi, su sun zata wai manzon Allah abokin Allah ne. A'a, muna ce fansar rayukanmu akan manzon Allah saboda yana son Allah ne. Mun tsaya mu tsare mutuncinsa, mu tsare masa addinin da ya zo da ita ne saboda shi ma ya tsaya ne ba da jininsa saboda wa? Saboda Allah. Za mu ba da jininmu akan manzon Allah ne saboda ya ba da jininsa saboda wa? Saboda Allah. Wannan karatun shine karatun da da yawa daga cikin shehunai ruɗaɗɗu 'yan ɗariƙa ba su gane shi ba. Haka bugaggun mabiya muridai aka zo aka sa kansu a cikin mena, cikin buhu aka kulle. Shine za kamata ku sani duk wani annabi da ka gani a duniyan nan ya samu daraja ne saboda darajanta Allah da yake yi, ya samu kima ne saboda kimanta Allah da yake yi. An ba da jini ne a kansa saboda ya ba da jininsa saboda Allah shi ma. Ina fata an fahimta. Ka gane wannan, ka fahimci wannan, ka fa fahimci wannan. In baka fahimci wannan ba da ka mutu arni. Dan manzon Allah ba abokin Allah ba ne. Manzon Allah ba abokin Allah ba ne. Ya kamata ka san wannan. Manzon Allah bawan Allah ne. Manzon Allah bawan Allah ne. Wannan kenan. Allah ya samu gane. To shine am khuliqu min ghairi shay'in. Allah ya ce shin suna tsammanin an halicce su ne ba tare da wani abu ba? Abun nufi cewa shin suna tsammanin su suka, wato ainihin Allah ya yi halitta ne haka kawai ba tare da wata hikima ba? Kazalika kuma su suna tsammanin an halicce su ne haka kawai kara su be? Am humul khaliqun, ko kuma su suka halicci kansu? Sai malam ya ce wa haza taqsimun hasirun, ya ce wannan rabewa ne wanda yake katangagge. Zakarahullah, Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan bisigati istifhamil inkari. Allah ya kawo ne da siffa na inkari, siffan tambaya ta al-inkari, li yubayyana anna hadhihi al-muqaddimat. Allah madaukakin sarki yana so ya gwada mana wayannan abubuwan ma'lumatun bidarura, abubuwa ne wayanda Allah ya sanya su a jikin kowane ɗan adam ya san su. La yumkin jahaduha, baya halatta kai jayayya akan su. Abun nufi am khuliqu min ghairi shay'in, ay min ghairi khaliqin. Shin kana tsammanin kai halicci kanka? Halittanka aka yi? Ai Allah madaukakin sarki ya halicce ka ne, dole halittan da aka maka khalaqahum, akwai wanda ya halicce ku. Am hum khalaqu anfusahum, ko kuma ku kuna tsammanin cewa ku kuka halicci kawunan ku? Wakilal amrayni batilun, duk abin da kake tunani kwakwalwanka yake zuwa maka a kansa batacce ne akan nan, baka halicci kanka ba, kuma sannan halittanka aka yi. Haka shine daidai. Amma tunanin da ya zo maka akan cewa haka kawai duniyan nan mutane sun samar da kansu ne a duniyan kawai saboda yau da gobe, a'a, ba haka ba ne. Sai ya ce fata'ayyana, sai ya bayyana anna lahum khaliqan khalaqahum. Duk mutanen da ka gani a nan duniyar da halittu, wallahi tallahi da akwai mahalicin da ya halicce su. Wa huwa Allah subhanahu, shine Allah madaukakin sarki wanda yake tsarkakakke, laisa hunaka khaliqun ghairuhu, babu wani mahalicci saɓanin shi. Duk wanda ka gani a nan abun halitta ne. Duk wanda ka gani a nan kai, halittarsa aka yi, abun halitta ne shi. Waye mahalicin? Allah. Kuma yana ina? Yana sama.
Yana sama. Iliminsa kuma fa yana ko ina. Wannan shine aqidan Ahlus sunna. An ji wannan? Malam ya ce qala ta'ala, Allah ya ce haza khalqullahi, wannan shine halittan Allah. Fa aruni madha khalaqa alladhina min duni, ku gwada mun abin da kuka halitta sabanin wannan. Allah madaukakin sarki ya halicci mutane, ya halicci dabbobi, ya halicci tsirrai, ya halicci duwar watsu. To kuma kuka iya halitta? Babu, ba abin da kuka iya halitta. Allah madaukakin sarki ya ce aruni madha khalaqu min al-ardi, ka gaya musu su gwada maka abin da suka halatta a doron ƙasa. Wallahi ba za su iya gwadawa ba, ba za su iya ba. Hatta jirage da sauransu da kake gani, ai ba halittansu aka yi ba. Kawai mene tunani aka yi akan fikiransu aka samar da su. Abin da ake nufi da halitta shine ya zamo ka halicci abu wanda babu wani wanda ya ga samfuri irin ka, komi kai kai abun. Jirage da me da karafu ake yin su, suka yi karfen ne? Shine waye karfen? Dukkanin silahun nawawi da ake faɗa, nuclear da missile da aka tara su a duniya, wanda ake ganin sun yi yawan da za su iya kona duniyar da muke ciki so 60. Makaman da aka tara a duniya za su iya kona duniyar da muke ciki so 60 yanzu haka. Su kansu da me aka samar da su? Uranium ɗin da ake samarwa ake sarrafa shi, su suka yi shi? Kuzan da ake samarwa su suka samar? Koko da ake samarwa su suka samar da shi? Dukka wannan ba nasu ba ne. Duk na waye? Na Allah ne. Man fetur na waye? Sarrafa shi ne kawai kuke, amma asali waye mai abun? Allah ne, Allah ne. Da shi yasa abun bakin ciki shine ka samu al'umma, arzikin da Allah ya bayar, arzikin nan ba zai kare ba, sai ku je ku sayar da al'umman ku, ku bar su ana kashe su akan arzikin duniya, abun banza wanda zai iya karewa. Yanzu ka duba abin da yake faruwa a Zamfara, malam. Ka dubi abin da ya faru a Sokoto. Ka duba abin da ya faru a satin da ya gabata a nan jihar Bauchi. Allah ka tsare mu da wannan fitina. Wannan musiba tana ƙoƙarin ta shigo jihar Bauchi. Masifar 'yan bandit ta ci Zamfara, ta ci Sokoto, ta ci wani yanki na Naija. Yanzu musiba tana ƙoƙarin ta zo mana nan Alƙaleri. Allah madaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya wannan jiha ta mu da sauran jihohin musulmi. Wannan musiba Allah ya mana maganinta. Kuma hakki ne akan shugabanni, wallahi ka sani idan ka je lahira da jinin mutum ɗaya a matsayinka na shugaba, sakacinka ya sa da rashin ɗaukan mataki aka kashe mutum da gangan, haka zai ci kuma wuyanka, in ji manzon Allah. A addinin Annabi Muhammad ba a yafe hakkin wani sai kai ka yafe. Eh, amma addinin yan ƙungiya fa ana iya yafewa. A zalimin shugaba zaka iya, Allah zai iya yafe masa. To wannan ba aqidan mu ba ne. Mu aqidan mu na Ahlus sunna, ba fa aqidan ƙungiya ba. Yawa, aqidan mu na Ahlus sunna, Allah baya yafe laifin wani sai idan mai laifi ya yafe. To aqidan mu na Ahlus sunna kenan. Amma aqidan yan ƙungiya fa, a za a iya yafewa saboda siyasa. In dai zaka ba da kuɗi, to da baka fatawan cewa mene za a iya yafe maka. Eh, iyaka dai account ɗinmu ya cika, sai a iya yafe maka, fatawan zai fita. In dai account ɗinmu ya cika, ba matsala. Manzon Allah ya ce za a zo da kai ne a cikume ka, sai a ce, zai ce sal hadha lima qatalani, ya Allah tambayi wannan mene ya kashe ni. To kai irga ka gani, da ka tashi ba riga, an kucimo ka, an ruko ka. Shugabannin Najeriya da suka yi tallar rayukan al'umman Zamfara, tallar rayukan al'umman Sokoto, tallar rayukan al'umman jihar Niger, tallar rayukan al'umma da aka yi da hukumomi da aka kashe a nan Alƙaleri, in an ruko ka, mutum nawa za su shaƙe ka? Magana ake akan hakkin rai, malam. Rai ba abun wasa ba ne. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Wa a'adda lahu azaban azima. Haka Allah madaukakin sarki ya tanada ma abubuwa daban-daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dubi ran mumini ba abun wasa ba ne ba. Kuna tallar rayukan al'umma saboda siyasa. Wai tsabaragen an raina wa al'ummar Najeriya hankali. Ga al'umma ana kashewa nan, ga 'yan bandit a TikTok, ga sunan suna yawo suna yada manufofinsu, ga 'yan Boko Haram a mene a TikTok suna yada manufofinsu. Amma ce wai mutum wai an kama shi, wai yayi batanci, wai yayi da'awan wani shugaba ya mutu, wai shine wai an tafi an je an kamo shi, har an yi analysis an je an ɗauko shi. Kuna da binciken da za ku iya ɗauko shi? Aka bar ina Bello Turji yake? Ina Bello Turji?
Ina wannan something wane ne Aleru yake? Ina rayukan jama'an da ake kashewa haka kawai? Ina yake? Kawai saboda an ce wai zaka mutu, to ba za ka mutu ba ne? To a mutu a barka a duniyar nan, wallahi sai ka mutu. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zil jalali wal ikram. Wallahi sai ka mutu. Shugaban ƙasa ne kai, zaka mutu. Dan majalisa ne kai, sai ka mutu. Gwamna ne kai, sai ka mutu. Wallahi sai ka mutu. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Wallahi sai ta cin muku. Qul lan yanfa'akumul firaru in farartum minal mauti aw al qatli wa idhan la tumatta'una illa qalila. Wallahi duk jin daɗin da kake a nan duniya, da 'yan sandan da aka tara maka, da DSS da aka tara maka, na cikin gida da na waje da sauransu, wallahi tallahi sai ka mutu. Shugabannin ƙasa nawa suka mutu? Abacha bai mutu ba? Yar'Adua bai mutu ba? A lokacin babu abin da ne, babu hukumomi ne? Dukkanin wallahi tallahi waɗannan matakan tsaro da aka tara maka, wallahi ba sai su tsare ka da mutuwa ba, sai dai lokacin ka bai yi ba. Yawa, kullu nafsin dha'iqatul maut. Yawa, aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Saboda haka matasan Najeriya, a musu adalci. Dan mutum ya fito kawai ya ce zaka mutu, a matsayinka na dan siyasa, demokrasin da kake yi ta kafirci, dan an ce kawai zaka mutu, me abun kamu a ciki? Kai a matsayinka na dan siyasa, dama ai ka shirya ka ɗauki komi. In dai demokrasin kake, ba diktatoriya ba ne ba. Wannan diktatoriyanci ne kawai. Dan mutum ya fito ya faɗi bakar magana akan ka, ka sa a kama shi. Diktatoriyanci ne wannan, wannan ba demokrasi ba ne ba. Yawa, shi yasa kaga Najeriya, kaga demokrasin ba ita ake yi ba, mulkin kama karya ake yi. Ita demokrasiyan ba ita ake yi ba, gurguzanci ne kawai da tsantsagwaryen zalunci, fitowar rana ake yin ta. Tsabaragen an raina wa 'yan Najeriya hankali. Wallahi wannan rainin hankali ne, malam. Ana kashe ku, ana raba 'yan uwanku da gidajensu, amma lokacin ne ake tafiya an je an yi bincike an kama wani. Unfortunately, malam, shine akwai wannan binciken, akwai wayannan ma'aikatan, me yasa ba a ɗauki mataki ba? Ma'aikatanmu nawa aka kashe Alƙaleri a wannan satin? Me yasa ba za ku ɗauki mataki ba? Idan akwai matakin da ya kamata a ɗauka, wanda ya kamata ku fara ɗauka shine ku yi tackling ɗin matsalan bandit. Ku yi tackling ɗin matsalan bandit. Rayuwar al'umma yana, ana tallar rayuwar al'umma a banza kawai akan hanyoyi. Mutane an raba su da gidajensu, gidaje sun zama, garuruwa da yawa sun zama kamar kufayi. Dan rainin hankali da rainin wayo, wai mutum ya fito ya zo yi magana, wai an je an ɗauke shi a gida. In ba Najeriya ba, ina ake irin wannan bakar demokradiyya kafura? In ba Najeriya ba, ina ake yin ta, malam? Zalunci kawai, fitowar rana, malam. Wannan ba demokrasi ba ne, diktatoriya ne wannan. Wannan diktatoriyanci ne. Ina labarin free speech yake a Najeriya? Ina labarin free speech? Mutum bai da dama ya fito ya faɗi albarkacin bakinsa, ka zalunce shi, ka hana shi zaman lafiya a garinsa, talauci ya ta kaikaye shi. Duka duka kwana nawa ne da sake ƙasan gaba ɗaya? Mutane ba su ci su ƙoshi. Duk wannan an yi shiru an bar ku. Amma kuma shine, amma wannan bai ishi ku ɗau izina ku bar mutane su zauna ba. Shine mutum kawai dan wani matashi ya fito ya yi magana, ana da dama a je a kama shi. Wallahi shugabannin Najeriya, ku ji tsoron Allah, ku shafa wa kanku ruwan sanyi. Yawa, ku shafa wa kanku ruwan sanyi, saboda rainin hankali, rainin hankalinku yayi yawa. Rainin hankalinku yana neman yayi yawa. Kar ku je matakin da za ku kira raba raini tsakaninku da talakawan Najeriya. Duk abubuwan da ake, kuna ta matse su, kuna ta matse su, suna kau da kai. Kar ku kai su dungu, kar ku kai su dungu, kar ku kai su dungu. Yawa, wallahi ƙasar nan addu'a ne kawai ke zaunar da ita, malam, lafiya. Yawa, addu'a ne ke zaunar da ita lafiya. Amma abubuwan da ake kulla su a ƙasa suna nan da yawa, suna nan da yawa. Yawa, zalunci, zalunci ya zama kawai kamar wani abun nan, sai an maida zaluncin wai shine adalci a Najeriya. Allah ya sawwaƙe. So saboda haka ya kamata ku shafa akan ku ruwan sanyi. Rimi rimi ka ji sun fitar da wata jam'iyya ta daban. A jam'iyyar AP ne, a jam'iyyar A wane ne? Dukkanin beraye da kuregun da suka bari su ne za su dawo nan wajen. Yawa, saboda tsaban kun mai da mu wato ba mu da sense ko? Yawa, duk wanda ya cuce ku bayan shekara 3 kun manta.
Kuɗaɗen da ya sama da faɗi da shi dukka kun manta saboda bakar talaucin da aka kunna muku. Daga baya sai ya zo ya canja jam'iyya, sai ya zo yana magana ana zaluntan ku, ana kaza kaza kaza. Shi ɗin ne a wancan jam'iyyar, shi ɗin ne dai, azzalumin ne dai, da sunansa da komi nashi bai canja ba, kawai jam'iyyar aka canja ta, kuma zaluncin da ta bi shi zuwa ƙarshen rayuwarsa bai tuba ba. Kuma daga nan zai zo saka wata sabuwar riga, sai fita ya je wata jam'iyya saboda an mai raina muku sense. Talakawan Najeriya ya kamata su shiga taitayinsu. Tun daga zaɓen Muslim Muslim ticket, Najeriya ta gwada muku wace ce ita. In za ku zauna ku shiga makarantar ta nutsu, ku fitar da ɗan takara da kanku wanda kuka yadda da shi, ku mara masa baya, ku saya masa tiketi, ku tsaya ku tura shi kawai shine. Amma wasu kuregu su baro wata jam'iyya su sake dawowa wata jam'iyya, su suna neman su raina muku hankali. Allah ya sawake malam. La hayata liman tunadi. Allah ya sawake. Wannan kenan. Saboda haka malam ya ce, am ja'alu lillahi shuraka, shin sun sanya wa Allah kishiya, khalaqu ka khalqihi, wanda kuka sanya masa kishiya sabanin Allah, khalaqu ka khalqihi, shin yana yin halitta kamar yadda Allah yake yi? Ba wanda ya isa. Fatashabaha al-khalqu alaihim. To inda yana yin halitta yadda Allah yake halitta, to fatashabaha al-khalqu alaihim, sai ku ce to halittansa yayi kama da irin na Allah, shi ma haka ya kamata a bauta masa. Sai Allah ya ce ina, ai waɗanda suke sanyawa a matsayin kishiyoyin ba sa iya halitta kamar yadda Allah yake. Shine ma'anar magana. Qulillah, Allah ya ce ka gaya musu ya manzon Allah, Allah shi kadai ne khaliqu kulli shay'in, wanda yake mahaliccin komi, wa huwal wahidul qahhar, shine ɗayan ɗaya wanda yake marinjayi akan kowa. Allah ya fi ƙarfin shugaban ƙasan ku, ya fi ƙarfin shugaban ƙasan America, ya fi ƙarfin shugaban ƙasan ko'ina. Kuma idan ya so, wallahi tallahi, inna ma amru idza rasha ya qula lahu ne kun, sai a tsallake dukkanin fadawanka da dukkanin masu tsaronka, wallahi a ɗauki ranka. Yawa sai mu ga ta faɗi kuma. Wannan shi ne. Kada kan da ku gyara, ku gyara kawai. In da ku gyara, ku gyara. Yan Najeriya suna bukatan adalci, ku musu adalci. Allah ya samu dace. Allah ya ce innal ladina tad'una min dunillah, lalle wa'inda kuke kira sabanin Allah, lan yakhluqu dhubaban, ba sa iya halittan koda kuda, walau ijtama'u la, koda sun haɗu akan haka ba za su iya halitta ba. Kuda ba za su iya halitta ba. Allah ma ya ce wa in yaslubuhum zubabu shay la yastanqidhuhu min, da'ufa talibu wal matlub. Idan da kuda dai finci wani abu ko ya tsinki ko ya ƙwace wani abu ko ya dandani wani abu a hannunsu, a ce ka je ka kamo kuda ka ƙwace abin da ya mene ya karɓa a hannunka, zaka iya? Ba za ka iya ba. To haka shine Allah sai ya ce da'ufa talib wal matlub, wanda ake nema a wajensa shi mai rauni ne, sannan shi ma mai neman maraunani ne. Ta yaya za a yi mai rauni ya mene? Mai rauni zai daga mai rauni? Kamar yadda Hausawan Najeriya suke cewa talaka bai tashin talaka ko? Amma akwai talakan da ya fi ka zarrafa sai iya tashin ka. To shine malam ya ce walladina yad'una min dunillah, wa'inda kuke kira, wanda suke kira sabanin Allah, la yakhluquna shay'an wa hum yakhluqun, ba sa iya halittan komi, bal su ma halittattu ne, Allah ne ya halicce su. Afa man yakhluqu kaman la yakhluq, shin zai yi daidai wanda yake halitta da wanda baya halitta? Ba za su taba zama daidai ba. Sai Allah ya ce afala tadhakkarun, ba za ku hankalta ba? Ya kamata ku hankalta, Allah baya kama da kowa. Wa ma'a hadha tahaddi, malam ya ce tare da wannan tahaddi da Allah madaukakin sarki ya musu, ƙalubale da Allah ya tura musu, almutakarrir, wanda yake maimaituwa, lam yadda'i ahadun annahu khalaqa shay'an, har a yau babu wanda ya iddi'a'in ya iya halittan wani abu, wala mujarrada da'awa fadlan, kai babu ma wanda ya yi da'awan cewa yana halittan wani abu, babu. An isbati zalika, ya halicci abun ya tayar da shi ana kallo, babu wanda yake da'awan haka kuma ya tabbatar da haka. Fata'ayyana, saboda haka sai hakan ya tabbata, anna Allah, lalle Allah subhanahu maɗaukaki, huwal khaliqu wahdahu, shine wanda yake mahalicci shi shi ɗayansa, kuma babu wanda ya isa ya halitta wato ainihin mene irin tasa. Allah kenan madaukakin sarki. Fata'ayyana anna Allah subhanahu wa ta'ala huwal khaliqu wahdahu la sharika lahu, shi kadai yake bai da abokin tarayya. Saboda haka wa ya cancanta a bauta masa? Wanda yake yin halitta shi ya cancanta a bauta masa. An gane wannan? Allah ya sa mu gane. Malai ce intizamu amril alam kulluhu wa ihkamuhu, tsarin duniya da lamarin da suke gudana a duniya da yadda duniya take jujjuyawa, tsari ne da ke gwada Allah madaukakin sarki shi yake gudanar da ita. Sai malam ya ce tsarin da kake gani na duniya da yake gudana, kai kanka Ka tashi zaka ci abinci da rana, zaka ci da daddare, in baka ci ba kuma dole sai ka nema ka ci. Sannan kalan abincin da kake ci daban yake da na dabbobi. Me yasa idan ka ji yunwa ba za ka nemi dusa ka ci ka sha ruwa ba? Sai ka dafa ko ciyawa. Me yasa sai ka dafa? Ya aka yi ka samu fikiran sai ka dafa tukunna? Ta ina ka samu? Allah ne ya tsara ma wannan. Sannan ka dubi yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara lura da yaro tun yana ciki. Duk maganar da ake tafiya ce yaro bai da yaro mai ciki ta je a rayi a dinga duba mata ciki, a duba wane ne, wallahi tallahi lamari ne wanda dukkanin likita, ba wani likita a duniya da ya isa ya ce wannan yaron shi yake lura da shi, babu shi. A to kafin ilimin likitancin ya zo malam, wanda aka haifa a baya fa shekaru 1000 da ya gabata, wa yake lura da su? Allah ne. Yana ciki zai ci daga abin da mahaifiyar take ci, kuma zai yi fitsari, zai yi mene, zai yi bayan gida, duk ta ina ka sani? Ka san ta ina yake yi? Baka sani ba. Yana ci, yana sha, ko baya bayan gida ko baya fitsari, ka sani? Yanzu idan ka ci ka sha kana bukatan bayan gida, kana bukatan mene? Fitsari. Sannan bayan haka idan aka haife shi, Allah madaukakin sarki sai zo ya sa masa, zai zo da kansa, zai zo ya kama me? Zai kama mama ya fara sha. A lokacin da yake kama maman nan zai sha, sai Allah madaukakin sarki ya hana shi haƙwara a lokacin, saboda kar ya cutar da ita wa mahaifiyar. Yana tasowa, yana tasowa, yana tasowa, lokacin da ya kai ma matakin jikinsa zai iya ɗaukan abin da kuke dafawa, sai Allah ya bashi abin da zai iya taunawa. Allah kenan malam. Kulla yawmin huwa fi sha'an. Yawa, kulla yawmin huwa fi sha'an. Yana nan yana aiki a kanka, yana nan yana aiki a kanka. Yawa, yana nan yana aiki a kanka. Allah kenan. To saboda haka kar ka ce wai a'a lura da ciki, a'a je ayi scanning, a'a cikin bai zauna ba, ya tayi breech, a'a tayi wane ne, tayi wa dukkan wannan wani abu ne na daban. A'a, kai dai yi riko da wasiɗa da wasila, ba dai ka zauna ba, amma dai ka sani wallahi tallahi da kai da likitan ka ba ku kuke lura da shi ba, Allah yake lura da shi, Allah yake lura da shi. To idan ka je ka samu yanzu gashi ana ta rumors, ban sani ba ko maganan strike din yan abin da ma'aikatan asibiti ya tabbata, sun shiga na state ne ko federal ne, nation ne? Oke, sun dawo? Eh, to ai da na son dan buga musu kusa, saboda lamarin su akwai rashin imani a ciki a wasu lokuta. Ku yi haƙuri likitoci, amma dole mu gaya muku gaskiya. Wato likitocin Najeriya, likitocin Najeriya, ku ji tsoron Allah. Akwai abubuwan da ya kamata ku sani a matsayinka na kai likita musulmi. Ya kamata ka sani aikin da kake aiki ne wanda za ka iya ceto rayukan al'umma, sanadin wannan da ka ta iya tafiya aljanna. So da yawa akwai sakacinku da kuke yi akan marasa lafiya, akan matakin da ya kamata a ɗauka. A yayin da aka ɗauka aka je matakin secondary health care tun daga nursery, saboda suna cewa matakin farko ya kamata ne idan aka fara a fara da nursery health care ko, daga nan a tafi primary, daga nan a je mene, sai a je secondary health care ko. Mutum ne aka samu ya karye kafarsa, aka je yana buƙatar emergency a wannan lokacin. A wannan lokacin mu fa ba fa buƙatar cika takardu muke yi ba, ku ne kuke iya fahimtar wannan karatun ku na takardu. Me muke buƙata? Ku daure shi, ku yi ƙoƙari ku masa aiki. Akwai mutum biyu wanda akwai ɗaya daga ciki ɗazu ake bani labarin sama, wallahi ya rasa kafansa sanadin wannan mugun bincike da likitoci suke tsayawa yin sa. Ƙarshe yanke kafan aka yi. Ƙarshe yanke kafan aka yi. Akwai wanda na sani aka kai shi asibiti ya karye, aka ɗaure da bandeji, ana jira wai sai an gama bincike da wasu wane ne wane ne. Wani irin bincike ne wannan? Wani irin bincike ne? A ƙarshe kafan da a farko matakin maganan da aka yi akan cewa za a iya gyara ta, gyaran ya gagara. Wallahi ƙarshe raba shi da kafansa aka yi malam. Kafan ta zo ta kumbura, ƙarshe aka zo aka yanke. Yankan ma aka zo saboda wani yayi magana akan a kai shi asibitinsa, shi yana ganin ba a kai shi asibitin ba, suka zauna a asibitin gwamnati, saboda haka ya zo ya yi yankan a babin da bai dace ba. Ƙarshe sai da aka zo aka sake yankewa, ta kai ma matakin za a iya sa masa kafan roba. Yanka biyu. Wannan wani irin rashin imani ne? Me yasa ba za ku ji tsoron Allah ba? Akwai bawan Allah da aka zo an ɗauke shi aka kai shi, daga ɗaurin suka ce kawai a an yi dressing ɗin komi da komi, a dawo da shi gida. Bayan kwana 2 sun gama wannan rubuce-rubucen su na iskan tukunna kafin mene, wai a ɗauke shi a kai shi asibiti. Ko ka san daga baya bawan Allah nan shi ma raba shi da kafansa aka yi, kafan tsutsa ta fara yi, wari ya zo yake yi, yake cewa shi fana jin kafan nan fana tauna. Aka ce masa a'a, kai dai tsamin jiki ne da accident da kai.
Da daddare abin ya dame shi, kawai ya warware bandejin nan. Wallahi yana warware bandeji, malam, sai ga ƙananun kususosi a cikin kafansa. Bawan Allah ne yanzu aka raba shi da kafansa. Me yasa ba za ku ji tsoron Allah ba? Aikin likitanci aiki ne na tausayi, aiki ne na hanyar tafiya aljanna. Amma a ce kana musulmi babu tausayi a cikin ranka. Man la yarham la yurham. Duk wanda baya jin tausayi, Allah madaukakin sarki ba zai tausaya masa ba. Kai musulmi ne, kai musulmi ne. Kada ku dinga sanya hidiman harkar lafiya a matsayin neman kuɗi a wajen ku. Allah zai tambaye ku akan wannan. Wallahi Allah zai tambaye ku akan wannan. Manzo Allah cewa yake yi, man rahima walau dhabihatan, duk wanda ya rahama yalla da abin da zai yanka, Allah madaukakin sarki zai ji kansa ranar tashin alkiyama. Wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Likitoci, ku ji tsoron Allah, wallahi, wallahi ku ji tsoron Allah. Kowane babban likita da aka samu ya je ya ware wani asibitinsa na private. Idan ka tafi aiki, sai ya yi ƙoƙari daga asibitin gwamnati nan ya yi transfer ɗinka ya kai ka asibitinsa. In baka je ba, ƙarshe in kai wasa a wajen, aikin da ya kamata ya maka shi ba zai yi ba, kuma fa biyansa ake yi. Saboda ƙungiyar da suke da su mai ƙarfi, su sun fi ƙarfin a yi faɗa da su. Ku yi faɗa da su, gwamnati ta ce za ta yi faɗa da su, su ja yajin aikin da dole a rabu da su. Wannan ba shine abin da yake faruwa, malam. Wannan wani irin rashin imani ne wannan. Wani irin rashin imani ne wannan. Saboda haka wallahi likitoci, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Yawa, ku sani Allah madaukakin sarki zai tambaye ku. Aikin gwamnati kake yi, eh, kar ka ce ba aikin Allah ba ne, to wallahi Allah zai tambaye ka akan wannan. A rasa ran mutum musulmi mutum ɗaya saboda kai. Yawa, za ka yi bayani gaban Allah. Sakacinka, za ka yi bayani gaban Allah. Saboda haka abubuwan da wasu teaching hospital suke ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne. Mutum a kai shi unconscious, abin da yake buƙata ku ceto rayukansa, sai ka tsaya kawai sai a kawo takarda, wani babban likita ya zo da gilashinsa haka, wai yana duba ka. Kai me kake buƙata? Bokonsa kake so? Kawai a fara wani rubutu, a ɗauko wannan fayil ɗin ya cika wancan, ku tafi kaza kaza kaza, a cika wancan, a je kaza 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 kaza. Daga wannan mutum kaga yana kwance a asibiti sati guda, wai ana jiran result ya zo. Wani irin aiki ne wannan? Asibitin federal hospital, inda ya kamata a ji tausayin mutane, a tsaya a musu aikin da ya kamata, a nan ne kuma mutane suke karewa, rayukansu yana tafiya a nan, yana salwanta. Wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, wallahi, wallahi ku ji tsoron Allah. Ku san wallahi tallahi Allah zai tambaye ku akan wannan. Yawa, saboda haka duk wani musulmi da aka ɗauki amanan al'umma aka bashi, wallahi baka tafiyar da shi yadda ya kamata ba, wallahi tallahi Allah zai tambaye ka. Ran musulmi ba abun wasa ba ne ba. Yawa, ran musulmi ba abun wasa ba ne. Yawa, rubuce-rubucen ku na banza, yawa, bai da amfani. Mu abin da muke buƙata lokacin ceto ransa. Yawa, rubuce-rubucen ayi daga baya. Amma mutum yana yawo da ciwo a jikinsa, wai an kai shi, an ce wai bincike za a yi, wai sai bayan sati guda ka dawo. Bayan sati guda ciwon zai tsaya jiransa ne? Wani irin tsari ne wannan? Wannan tsarin naku fashin ne. In za ku gyara, ku gyara. Ai ba wahayi ba ne da ya sauka daga sama ba, za a iya gyara shi. Yawa, saboda haka ya kamata ku gyara, ya kamata ku gyara. Wannan ba daidai ba ne, gaskiya ba daidai ba ne wannan. Yasa mutane a yau idan kana da kuɗinka ka je asibitin private yafi, yafi. Yawa, asibitin gwamnati a ce wai gwamnati ga kayan aiki nan, amma wai likitoci ana wallahi tallahi da su. Akwai asibitocin da akwai kayan aikin, amma ana wallahi tallahi da mutum. Shi damuwarsa ka tafi asibitinsa. Yawa, ka tafi asibitinsa. Wannan cin amana ne, cin amana wa ƙasa, saba wa Allah da kuma manzonsa, wasa da tallar rayukan al'umma ba bisa tsari ba. Yawa, Allah ya samu wanye lafiya. Na'am malam. Na'am, kace? Yace kace brother ka doctor ne. Aha. Ba wanda suke jin daɗi a duniya irin mutum biyu. A Turai kai irin mutum biyu, na'am. Eh, marar lafiya a Turai. Aha. Na biyu yaro. Su aka fi kula da su. Eh. Za ku bari ne ku hau kansa sosai ƙwarai da gaske. Duk wanda ya zauna ƙasashen da suka ci gaba na Turai ko na Larabawa zaka gani haka. Idan baka da lafiya aka ɗauke ka. Kai, akwai lokacin da lokacin ina university a Libya, Kulliyatu Da'wal Islamiyya. Wallahi akwai lokacin da na yi rashin lafiya, lokacin da aka kai ni asibiti malam, kusan likitoci kusan bakwai a kaina. Ɗalibi fa malam, kasan kawai karatu ya kai ka.
Fama baluka da ɗan ƙasa fa. Ka je Saudiya, ka je ka gani, idan ka je baka da lafiya ake maka. Ka tafi India, ka je ka gani, haka ake treating ɗin mutum. So amma mu nan ka kasa gane menene matsalar ne. Yawa, ka kasa gane menene matsalar, ka kasa gane menene matsalar. Saboda haka likitocin Najeriya, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Kuna tallar rayukan al'umma a iska, kuna tallar rayukan al'umma a iska haka kawai. Kuma wallahi tallahi Allah zai muku tambaya akan wannan. Yawa, ni'ima ne Allah ya baka dama ka je kai karatunka, ka je ka gama. Hasali ma wasu wanda suke yi, so da yawa wasunsu jaha ce take ɗaukar nauyinsu. Wanda suke yin medicine da wanda suke pharmacy da veterinary medicine, ba za ta ɗauki nauyin mutum ba. Ka je ka yi karatun ka dawo kuma ka zo kana tallar rayukan mu a titi. Allah zai tambaye ka akan wannan. Allah da ka amsa. Allah ya sa mu dace. Yau na so mu tura karatun malam, saura minti nawa? Akwai lokaci? Saboda dan muna da raddi a nan. A to bari mu dakata a nan. Bari mu tsaya intizamu amril alam kulluhu wa ikamuhu, saboda akwai wani raddi da ya kamata mu warware a nan. Eh, a ka sai mu muna tafiya muna raddi ne. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Akwai, ka san wancan satin mun tura saƙo. Yawa, kuma saƙon ya isa, sai dai har yanzu bai kawo ba mu amsa ba. Ba a ba mu amsan hadisi maudu'i ko na ƙarya ko da'ifi ko maudu'i wanda yake nuni akan cewa Shehu Tijjani a yi bakin ɗinsa da hadisin ƙarya da yake tabbatar da cewa mafarkayyan da yake lalle manzo Allah ya ishara akan haka zai faru. Ba mu ji amsa ba, to za mu sake tura wani. Amma kafin nan, na ji shatahat na wani ɗan bid'a ne daga Nijar yake magana. Mun yi magana akan matsayin democracy da sauransu, sai yake cewa wai irin karatun da muke akan cewa democracy kafirci ne, yake kira mu da suna 'yan ta'adda. Eh, to ga amsanka daga kai ɗan bid'an da yake Nijar zuwa Najeriya. Idan kana neman ɗan ta'adda, ɗan Boko Haram nan ba ɗaya, Shehu Tijjani. Yawa, kuma ba zan karanta ma a cikin littafin nan inda ya soki democracy din, shi ma he ka kira shi da suna ɗan ta'adda. Yawa, shine. Yawa, a ai ba zafin kai ne muke yi ba, ka san sun zata abin da muke faɗa musu shine abin da 'yan ɗariƙa ba su gane ba shine, wato lamba ne kun saba lamba ne. Abinda kuka manta shine, wato fa malamin mu ya zauna ya karantar da mu ne. Wallahi tallahi Allah karantar da mu yayi, wallahi karantar da mu yayi. Bari in gaya muku gaskiya. Saboda duk inda ka fito da ka same mu a gaban ka insha Allah ta'ala. Yawa, in ka zo da zafin kai mu sauke ka da zafin kai, in ka zo da dumin kai ka samu daidai da kai, in ka zo da ruwan sanyi ka samu daidai. Duk inda ka zo da shi a Dutsen Tanshi akwai daidai da kai. Yawa, in kana ji ruwan sanyi dafa moɗa muna da su, tafashe muna da shi, yawa, turiri muna da shi, kowanne Allah ya mana baiwa da wannan. Yawa, duk inda ka zo za ka same mu. Yawa, Shehu Tijjani ashe cikakken ɗan Boko Haram ne shi ma, kuma da maganan wane? Da maganan 'yan Tijjaniya. Wannan littafin sunansa Hazihi Risalatu Tanbihin Nubaha Lailan Yaftaru bi Aqwali Sufaha, na babban wani malami ne cikin malaman ɗarikan Tijjaniya, sunansa wai Alfaqiru ilallahi Khadimu Tijjaniya Alhaji Abubakar bin Khidir At-Tijjani Al-Kashni. Kaji sunansa kenan. To ka je ka neme shi, shi ma dan Boko Haram ne, kuma shi ya faɗi Shehu Tijjani a cikin wannan littafin. Shehu Tijjani ya yi magana akan democracy kafirci ne kamar yadda muke faɗa. Saboda haka idan a tunaninka idan muka ce democracy kafirci ne daga nan Dutsen Tanshi mu 'yan ta'adda ne, bari ka cuna mu zuwa ga hukuma. Kai za ka gaya wa hukuma karantar wanda ake a Dutsen Tanshi? Kai za ka gaya musu? Sama da shekara 30 sun san me ake yi a nan. Kuma idan mu muke kawo, in muna ba da gudumawa akan zaman lafiya, sun fi ka sani. Ba kai za ka faɗa wa DSS suwaye mu ba, ba kai za ka faɗa wa polisawa suwaye mu ba, ba sai ka kai cunan mu civil defense ba. Kuma kai kake tsoron hukuma. Ba wanda ya fi ƙarfin hukuma. Ba mu ce mun fi ƙarfin a hukunta mu ba, ma wallahi ba ma tsoron kowa sai Allah. Bari ka ji, ba wanda muke tsoron sa sai Allah. Ya kamata ka san wannan. Kai ne kake ganin cewa idan kai magana wai a'a 'yan ta'adda ne, kada a ce mana 'yan Boko Haram. Ka je ka faɗa, ka faɗa, ka faɗa. Yawa, kai kake da matsala da wannan. Yawa, in ka ragar mana kada Allah ya ragar maka. Wannan shine. Kaji wannan yace wa qad qala sayyidina ash-shaykh at-Tijani Ya ce wai shehunsu Shehu Tijjani ya ce, dan ni ba shehu na ba ne. Allah ta'ala, dan bai da wata kima ne a wajena. Yawa, shine gyalan karuwa ta fi shi daraja. Wai radiyallahu anhu, ya ce hukamul Jazair, ya ce waɗanda suke hukunci a Aljazair, wa wannan wayan nan kenan, masu mulki a Jazair, kulluhum kuffar. Shehu Tijjani ya ce dukkaninsu kafurai ne. Qala fihim li'annahum yuqaddimuna qawaninahum ala qanuni shar'i, saboda suna gabatar da constitution ɗinsu akan mene? Akan Qur'ani. In ji wa? Shi ya nakalto, ya ce in ji Shehu Tijjani. Ashe Shehu Tijjani yana cikin 'yan Boko Haram kenan, shi ma ɗan ta'adda ne. Yawa, kuma mu haka muka faɗa, mu muka ce democracy kafirci ne, amma mu ba mu yadda 'yan Najeriya da aka kakaba musu ita kafurai ba ne. Ba mu yadda 'yan majalisun da suka shiga da niyyar lalura, ko da ba su yin abin da ya kamata, ba mu yadda su kafurai ba ne. Yawa, muna kiransu ne da suna jahilai su gyara. Yawa, kuma ana ta ƙoƙarin iya abin da malamanmu za su iya yi na kawarwa, sun yi abin da za su iya. An yi shari'a a Zamfara, ba iya ɗabbaka ta ba, lalacewar musulman ne ya hana su ɗabbaka. An yi shari'ar musulunci a Bauchi, an zo an watsar. An yi a Gombe, an yi a Maiduguri, an yi a Naija, an yi a Kano, amma ba iya zartar da shi yadda ya kamata ba, lalacewar su waye? Amma ba ku da kotunan shari'ar musulunci? Kuna da shi. Ba ku da shari'a commission? Ba ku da kwamitin karfan zakka? Ba ku da na wakafi? Duk wannan ba motsi ba ne da malaman musulunci suka yi, su Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, su Dr. Idris Abdulaziz, lokacin da aka jijjiga ƙasa akan maganar shari'ar musulunci a Najeriya. Sun yi ko ba su yi ba? Wallahi ko wannan suka tsaya gaban Allah, sun yi abin da za su iya. Haka ne? Mu kuma da aka zo lokacin da namu raunin ya kai ma ba za mu iya abin da ya fi wannan ba, sai muka kyamata a zuciyarmu. Sai ka ce mana mu arna ne? Kai da ka iya ɗaukan abin da ya fi kyamata a zuciyanka, ga ka ga mene, ga barikin, bismillah. Babu san tsamin baki, ga ka ga bariki, ai ka san inda zaka same su. A bai san bila ba ne malam? A shine mu dai muka ce mu ba mu da ƙarfin da za mu iya ɗaukan wani abu a kansu, saboda haka mun kyamata a zuciyarmu, amma mun ce democracy kafirci ne. Kai da kake ganin cewa, kai da kake ganin mu masu raunin imani ne, tunda mun kyamata a zuciyarmu muka ce ga ka ga fili, ai ka san hanyar mene? Yawa, ai ka san hanyar bila, baka sani ba ne? Baka san bariki ba ne? Muna da 33 artillery a nan, baka san yadda zaka je ka same su ba ne? Ga ka ga su. Tunda kai zaka iya, amma ba zaka zo kana tsamin baki wa 'yan Najeriya cewa ba su ce abin nan ba, ku daina shiga aikin soja. Za mu shiga aikin soja, kuma za mu sa ɗalibanmu su shiga. Za mu sa ɗalibanmu su shiga. Za mu sa a shiga aikin police, za mu sa ɗalibanmu su shiga. Kuma duk wanda ya shiga aikin soja ba arne ba ne, wanda yake aikin police ba arne ba ne, wanda yake aikin custom ba arne ba ne, wanda yake immigration ba arne ba ne. Amma duk wanda ya da constitution din Najeriya tafi Qur'ani, arne ne. Ya to mu a nan muka ja layi, kar ka tura mu gaba. Kuma daga nan malamin mu ya tsaya. Yawa, kuma ba za mu ƙara gaba ba a nan, saboda wannan shine aqidan Ahlus sunna. Ya to ka saboda haka kaga babu wani wanda zai zo ya kawo mana wani tsamin baki, yana ƙoƙarin ya tada fitina, sai ta kare a kansa. Yawa, an ji wannan? Yawa, maganan ta'addanci kuma, to yan dariƙa ga dan ta'adda nan ba ɗaya. Yawa, ashe Shehu Tijjani shi ma dan ta'adda ne. Ashe Shehu Tijjani da aqidan Boko Haram shine. Yawa, gashi na a cikin littafin nan a shafi na 7, ba sai ka yi nisa ba, a shafi na 7 da ka samu a cikin wannan littafin. Ka ji wannan? Wannan kenan. Sai ya ce wa yahkumuna bi ghairi ma anzalallah, suna yin hukunci da abin da Allah bai saukar ba. Da shi ne abin da muka faɗan dama, ba wani abu ba ne ba. Ashe maganan mu a nan, idan shedan ya faɗi gaskiya, sai ka ɗauki gaskiyarsa, sai ka bar masa me? To shi yasa Shehu Tijjani a nan shi amma a matsayinsa na Iblis da ya faɗi gaskiyan a nan mun ɗauka. An ji wannan? Wannan kenan. Yace sai ya ce qala al-arifu billahi ash-shaykh Muhammad Hafiz ibn Abdul Latif fi taqririhi ala al-ifadati al-ahmadiyya, ya ce li anna man qaddama qawanin al-bashari, ya ce duk wanda ya gabatar da hukuncin dan adam ala shar'i akan hukuncin Allah, wa faddalaha alaihi, ya gwada constitution tafi Qur'ani, fa huwa kafirun, ya ce shi kafiri ne. Wal iyazu billahi, ya ce muna neman tsarin Allah akan sa. Faqad ajma al ulama ala kufri man yufaddilu ay shar'in ala ma sharra Allah azza wa jalla fi kitabihi al munazzil. Yace haƙiƙa malamai sun yi ijma'i akan kafircin duk wanda ya faddala wani constitution akan Qur'ani da hadisi. Yasa constitution Najeriya wallahi ko Ahalari bata fi shi daraja ba a wajen mu. Ahalari Ahalari ya fi constitution na Najeriya kima a wajenmu. Ka ji wannan? Saboda haka ballantana ma ka kai shi kusa da Alkur'ani mai girma. Saboda haka yan dariƙa, abin da ya rage muku shine ku je ku yi karatu. Mu malaman mu zama suka yi, malamin mu zama ya karantar da mu. Yawa, ya ba mu aƙida muka sha, kuma bai koya mana munafurci ba, bai koya mana zigza ba, bai koya mana kwaɗayi ba. Yawa, ya goya mana mu yi sana'a mu dogara ga Allah. Ka ji kenan. Allah ya sa mu dace. Ka ji wannan? Na rufe wannan babin, mu je na biyu. Sako na gaba, ‘yan ɗariƙa, mun tura sako ba ku ba da amsa ba, to ga sako na biyu. Wancan satin na ba da sako ne a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani. To a yau kuma za mu sake zuwa littafin Shehu Ahmadu Tijjani mai suna Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adal Abadiyya. A cikin wannan littafin Shehu Tijjani ya tafka wani ƙarya, wanda wannan ƙaryar muna buƙatan shi dukkanin 'yan Tijjaniya na duniya ku fito ku kare wannan maganar da hadisi. A cikin Ifadal Ahmadiyya li Muridi Sa'adal Abadiyya a shafi na 65, Shehu Tijjani ya ce, amarani sallallahu alaihi wasallam bi jam'i kitabi Jawahiril Ma'ani. Ya ce wai manzon Allah ya masa umarni ya haɗa littafin Jawahirul Ma'ani. Wannan maganan fa malam, baki da baki suka yi, jiki da jiki. Bari za ka ji ma inda ya zo suka yi hira da daddare, zan karanta muku kuji, saboda tsaban yare na mutane. Wa qala li, ya ce da ya ce mun ya tattara littafin nan in tattara. Wa qala li, sai ya ce mun, wai manzo Allah ne fa ya faɗa masa, ya ce kitabi huwa, wai manzo Allah ya ce wannan littafin na Jawahirin Ma'ani littafin sa ne, wa ana allaftuhu, kuma wai manzo Allah ne wallafa littafin. Wannan magana Shehu Tijjani ya faɗa, wallahi ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, yawa, ƙarya yake yi, yawa. Ba inda manzon Allah ya gaya masa cewa wai ya je ya buga wani littafi wa Jawahirul Ma'ani littafinsa ne, ƙarya ne. To abin da nake so in gwada muku shine, yayi wani magana a nan, bari mu daɗa jaddada muku cewa yayi a wani magana a cikin Ifadal Ahmadiyya shafi na 50, ya ce aqulu lakum kama qila fi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, huwa qasimun nar, man ahabbana yuqalu lahu udkhulul janna. Yace wai manzo Allah ya gaya masa kamar yadda aka faɗa kan Ali ibn Abi Talib, duk wanda ya so Ali ibn Abi Talib tare da mutanen Ali ibn Abi Talib, udkhulul janna, za a ce musu shiga aljanna. Wa man abghadana, wanda ya kyamace su, wa mata ala zalika, ya mutu akan haka, yuqalu lahu udkhulun nar, za a ce masa ya shiga wuta. Sai Shehu Tijani ya ce shi ma manzon Allah ya gaya masa haka. Abinda manzon Allah ya gaya masa, manzon Allah ya ce masa man ahabbahu la yamutu illa waliyan, duk wanda ya so shi to zai mutu ne Allah yana son sa. Wa man abghadahu wa lam yafut wa lam yatub la yamutu illa kafira, duk wanda ya kyamaci Shehu Tijjani wai wallahi ba zai mutu ba face sai a kafiri. Wallahi ƙarya kuke yi. To mu dai mun tsane shi, yawa, mun tsane shi. Kai idan akwai abin da ya fi tsana ma mun masa, kuma wallahi kuma kun san malaminmu ya tsane shi, kuma malaminmu ya mutu ne na ce ashhadu an la ilaha illallah. Maƙaryata kawai. Kaji wannan? Wannan yana ɗaya da kaɗan daga cikin ƙaryansa. Shehu Tijjani ya ce duk abin da ya faɗa a wazana shi akan maganar shari'a. Wannan magana ina zaka nema mata madogara a cikin shari'a? Ba ta da shi. Kazalika yana ɗaya daga cikin kusa da Profeson Abuja ya ajiye a kansu shine mene? Ya ce ai wani yakan yi mafarki ya ce wai manzo Allah ya hana shi sallah, wannan ya saba wa mene? Ya saba wa shari'a. To a nan ga inda Shehu Tijjani ya magana akan manzon Allah ya hana shi wata sallah, barka ji. A shafi na 50 ya ce amarani man la tasa'ani mukhalafatuhu, ya ce ya mun umarni wanda ban samu daman saba masa ba, shine manzon Allah ya mun umarni. Allah usalli khalfa ahadin ada salatil juma'a. Wai manzo Allah ne ya ce masa kada ya kuskure yayi sallah a bayan kowa sai sallan juma'a. Sadaka Shehu Tijjani baya sallan azhar a cikin jami'i, baya yin asuba a jami'i, baya yin azhar a jami'i, bai yin la'asar a jami'i, bai yin mene isha'i da magariba a cikin jami'i.
To a ina ya samo wannan? Sannan a farkon Ifadal Ahmadiyya, idan ka zo, yayi magana ne yake cewa, da ya tashi sai ya ce idan ya faɗi magana, wai ku wazzana maganansa da mizanu shar'i. Dan Allah, wannan maganan, abubuwan da ya faɗa, yaya za a yi wannan abun ku bashi matsaya a cikin mizanin shar'i? Ya za a yi? Shi da bakinsa yake faɗa, ya ce idan ya faɗi magana, ku auna maganan a mizanin shar'i, abin da ya dace da shari'a ku ɗauka, idan bai dace da shari'a ba ku ajiye masa. A shafi na 45 ya ce iza sami'tum anni shay'an, Shehu Tijani ya ce idan kuka ji wani abu daga gare shi, fazinuhu bi mizani shar'i, ku saka shi a mizani na shari'a. Yanzu ku wannan maganganun da muka karanta da kuka saka a mizanin shari'a ya tafi? Fa in wafaqa fa amalu bihi, idan ya dace da shari'a ku yi aiki da shi, wa in khalafa fatrukuhu, in ya saba wa shari'a ku yi jifa da shi. To Shehu Tijjani, mun ma watsi da maganar ka. Sai mu ga wani dan Tijjani da dai sake fitowa mana kumfan baki ya ce wai maganan cewa idan wai wanda bai bi Shehu Tijjani ba wai dai tafi wuta. Allah ya sawake. Ga wata ƙarya, ita ce ƙarya ta ƙarshe da damu karanta. Shehu Tijjani ya ce wai manzon Allah ne zo masa da daddare, suka yi hira har kusan asubahi suna taɗi. Allah ya sawake. Wato Allah, wala duniya ta jima bata aifi ɗan rainin hankali na nan ba ɗaya irin Shehu Tijjani ba. Malam, ɗan rainin hankali nan ba ɗaya fa malam. Shehu Tijjani ya ce a Ifadal Ahmadiyya li Muridi Sa'ad al-Abadiyya a shafi na 105 ya ce kullu man amila amalan walam tuqbal tuqbal wa tuqbala minhu fardan kana aw naflan. Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya aikata wani aiki, yanzu sallar magariba da kai da sallar nafila da kai, wai duk abin da kai, yutina Allahu tabaraka wa ta'ala wa li ashabina, wai Allah na ɗaukan ladan na kai masa. Eh, kaji fa, kaji na farko. Sai ce wa ala zalika al'amal aksar min mi'a alfi dha'fin ma yuta li sahibi wa nahnu ruqud. Saboda haka su ko sun kwanta, ko kaji Shehu Tijjani ya kwanta bai yi komi ba, ha, bai yi komi ba, sai ya kwanta ya baccin sa, to zai tashi ne da irin ladan sallan daren da kai. Kaji wannan dan rainin hankali. Sai ya ce anna ba'dan nas sahira ma'ana fi Ramadan. Yace a watan Ramadana wasu daga cikin muridai sun zauna suka yi me? Suka yi hira har cikin dare. Wara'ana bitna natakallam ma'a sayyidina sallallahu alaihi wasallam. Yace wayannan mutane a watan Ramadana ne suka zauna ba su yi bacci ba, shi kuma sai aka dace a watan Ramadana ne, wai lokacin wai manzon Allah ya zo masa hira. Sai suka ga Shehu Tijjani ya zauna yana ta taɗi a ɗaki shi kaɗai, suna taɗi suna dariya ana shewa, wai shi da wa? Wai shi da manzon Allah. Fi umuri duniya wa gairiha, wai suka tattauna tare da manzon Allah kan al'amarin duniya da watanta. Kaga nan wajen ya raina manzon Allah, haka ne? Faqala hina kharaja, lokacin da manzon Allah ya fita ya tafi, sai waɗannan muridai sai suka tambayi shehu, suka ce na hasubuka tasharuna ala zikiri, kai shehu, ai mu muna tsammanin da daddare ba mu tsammanin taɗi daga gare ka, mukan yi tsammanin da ka yi ta zikiri ne har gari ya waye. Fa iza bikum tasaruna takallamuna, sai muka ji a'a, kuna ta taɗi kuna ta shewa da kai da wane, da kai da abokin hiranka. Wannasu sahiruna ala ihya'il layli, ga mutane kuma suna ta raye dare, suna ta sallah, ana ta tahajjudi, ko kuma kuna ta hira. Sai ya ce musu fasami a sayyidina radiyallahu anhu kalamahu, shi Shehu Tijani sai ya ji maganan da suke yi, fa zakarahu, sai ya ambata musu akan cewa ai annabi ne ya zo suka yi hira. Saboda haka shi ko duk wani wanda ya sallah a cikin wanda ya sallah a daren na tahajjudi ko na sallar nafila ko na farilla, to an ɗauki ladansa an ba wa Shehu Tijjani. Wannan ƙaryan faga ta nan a cikin Ifadal Ahmadiyya limuridi Sa'ad al-Abadiyya. Wai kai, Allah ya saki, Allah ya kyauta bala. Fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Wai bai irin wannan tarkatan a cikin littafinsa, wai shine zai zo ya ce maka wai kai makiyin annabi ne. Me irin wannan?
Kai yanzu ka yarda da wannan maganan? Wannan maganan ya dace da mizanu shar'i? Wannan maganan ya yi hannun riga da mizanu shari'a. Saboda haka maganganun Shehu Tijjani cike suke da zandakanci da raina manzon Allah da raina shari'a da kuma raina musulmai, har da raina musulmai a ciki, har da raina musulmai a ciki. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Na'am malam, na ga kana daga hannu, muna da tambaya. Na'am, na ga malam kana daga hannu. Wala saura minti nawa? Na'am, Allah ya kara mana lafiya malam. Amin, amin. Karerayin da suke cikin littattafan nan.
Wasu malam ba sa karantawa ne da ɗaliban su da kuma su ma kuma bai ta littafin da.
Na'am, abin da yake faruwa a ƙasar nan. Na'am, amin. Allah ya masa rahama. Na'am.
Akan maganar faɗa tsakanin Fulani da Hausa.
Da Hausawa.
Wallahi malam, kaga a nan Bauchi abun yana da tasiri. Jiya jiya na tafiya nan wajen Sani.
Na'am.
Wallahi malam, faɗa tsakanin su da makiyayan da Fulani. Wallahi shekaran jiya jiya da ta ga cikin Fulani wani ya zo da kasuwa. Hausawa suka da kama shi, wallahi suka daddatsa shi. Wallahi faɗan abu yana da muni, ai gwamnan ya je shi. Ya can ya je karasa, ya je nisa da amma har yanzu abu ya su. Wallahi wani abu ana ganin
Allah ya sawake. So yana magana ne akan batu a mataki na farko shine wayannan littattafai na zandakanci da suke nan a ɗariƙan Tijjaniya, shin malaman su ba sa karantawa ne? A suna karantawa, amma sun san mawa suke karantawa. Saboda haka kai a matsayinka na munkari da suke faɗa munkiri, ka san duk wani wanda ba su ba munkiri ne. To irin wannan ilimin ba a bayyana maka shi. Sai dai a barka kawai a mene, a salatul fati ka dan tsaya a nan da dan hailala da sabhala, nan za a barka. Sai kana shiga, kana shiga ne kafircin yana daɗa kaiwa. Sai a lokacin aka tange ka da cewa in ka fita da ka mutu, haka suke faɗa. Sai a zarazana ka da wannan wayannan shehunai, wannan tsummomin shehunan sun, sai a zo a razana ka da su. Yawa, to sai a ce wai in ka fita za ka rasa kasuwancin ka, za ka rasa kaza, da wannan suke yaudarar mutane. Amma sun sani, suna sane da shi akan wannan. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Batu na biyu akan maganar matsalar makiyaya da wane da manoma. Gaskiya wannan al'amari ne duk da gwamnatin jiha tana iya bakin kokarinta wajen ɗaukan mataki a matakin farko har zuwa ga mataki na gaba, wa musamman ma da abubuwan da suka faru na wannan 'yan bandit din. Lalle hukuma, gwamnatin Bauchi tana iya bakin kokarinta wajen ɗaukan matakin da ya dace, amma yana da kyau a ƙara a ɗauki matakin da ya dace, a yi abin da ya kamata. Sannan idan hukumominmu da hunters hunters da ake haɗa su tare da hukuman soja, idan sun tafi suka je suka rasa rayuwarsu, a yi ƙoƙari ya zamana idan gwamnati ta ba da kuɗi na tallafi wa iyalansu, ta bibiya ta tabbatar kuɗin ya je, ta bibiya ta tabbatar kuɗin ya je. Idan ba haka ba, yana kashe gwiwa ma waɗanda suke tasowa daga baya. Kowa da abin da yake iya tsarewa. Wayannan hukumomin suna tsare lafiyan al'umma ne a cikin gari, kamar yadda mu aikinmu shine mu tsare maka aƙidarka da mene, da saduwarka da Allah. Yawa, muna magana da wani hukuma ne yake cewa kai malam, wani lokaci ai zafin yana yin yawa, yana kaza kaza, kamata ɗan ahlu suna dinga ɗan ɗaga musu kafa. Nace a'a, ce ba za a ɗaga musu kafa ba. Nace ka san dalili? Nace kai yanzu hukuma ne na Mopol, da Allah a matsayinka na hukumar Mopol, idan aka haɗa ku aiki tare da waɗanda kuka tafi operation, aka je kamo ɓarayi, aka samu akwai matsoraci a cikinku, yabonsa kake yi ko kuma zarginsa kake yi? Ya ce a zarginsa nake yi kai. Na ce sannan a lokacin da kuka yi aiki na bajinta, kuka je kuka kawar da wata ɓarna, kana farin ciki ko baka yi? Ya ce ina farin ciki. Ya ce jin group ɗinku, idan gwamnati ta zo ta yaba ku akan group ɗinku, ta ba ku wani special gesture, CP ya yaba muku, aka karrama ku, kakan ji daɗi ko baka jin daɗi? Ya ce yana ji. Na ce sannan idan aka fita squad ɗinku aka yaba muku, wannan squad ɗin ya zama na CP ya yaba wa wannan squad ɗin, kukan ji daɗi ko ba kwa ji? Ya ce suna ji. Ya ce na ce masa to haka kamar tafiyar mu na ahlus sunna yake, amma mu duk wannan sakamakon Allah ne yake bamu. Idan muna tafiyan sunna sai muka ga wani ɗan ƙungiya ya zame yana lankwalanko, to bata mana rai yake yi.
Zai jawo wa tafiyan cikas ne. Kaman ɗan sandan da aka haɗa ku da shi ne, mofon ɗan uwanka aka bashi bindiga ma matsoraci ne. Aka ce ga abin nan ɗin, aka ce ga 'yan bandit, sai ya razana, ya ɗeba a guje, razana masu jarunta. To kaman haka ne aka ce ga 'yan bid'a muna musu wuta, kawai sai je yi maja da su. Me ya kamata mu masa? Mu narka su tare. Yawa. Na ce masa to haka tafiyan take. Yawa. Idan ka ga lalacacce a cikinku kana farin ciki da shi? Ya ce a'a. Na ce to haka gurɓatattu malamai a cikinmu, ulama'u daula, ulama'u capacity. Yawa, to haka mu ma suke a cikinmu. Yawa. Idan ba za su yi ba su ba mu waje. Yawa, kawai shine. Dan mu ba mu ɗauki rayuwa a bakin komi ba. Na ce lokacin da aka yi squad ɗin sojoji aka kai su su tsare ƙasa, dama ka sa uniform ɗin da zimman ka kare ƙasan ne, ka kare al'ummanka, ko kuma ka saka ne don ka tara tumbi, ka ci gaba da ado ana yawo da kai a mota? Ya ce a'a, a kare ƙasa mana. Na ce to haka ne idan muka ga malaman da suka saka tumbinsu ne kaɗai a gaba, yawa, da mota da shakatawa da manyan riguna, to su ma haka muke ɗaukan su. Tafiyar sunna ba tafiyan ado ba ne, ado a gidan sarauta aka san shi, amma malanta fa aiki ne wa addini. Ina fata an gane wannan kenan. Okay. To, saboda haka wannan kenan. So, saboda haka ya kamata lalle mutane su fahimci wannan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Akwai mai tambaya a nan wajen, ina ga kaman wata ne. Okay, ishara ne akan akwai wani malamin gona da ya zo. Okay, to bari mu amsa wannan tambayan sai mu ba shi dama. A wannan tambaya ne da wata baiwar Allah ta yi tun wancan satin, take yin ishara akan da Allah malam a yi mata bayani akan jinin al'ada da kuma wato ainihin jinin istihada, saboda ta saka planning, in planning, to jinin yana mata abin nan, yana yawo. So abin da yake kamar yadda malaman musulunci suka yi ishara, musamman malaman zamani irin su Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimi At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu, akwai littafin sa na Ahkamu Damu Tabi'iyya, yayi ishara akan cewa jinin al'ada kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, wa yasalunaka anil mahid qul huwa adhan fatazilun nisaa fil mahid. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna damal haidi damun aswadun yu'rafu. Jinin al'ada jini ne wanda yake baki, kuma mata sun san shi. Da wannan yasa malaman fiqh suka yi ishara, jinin al'ada baki ne, leaking yake yi, yana da kauri kuma yana dan wari, mata sun san shi. Idan ya zama na mace ta saba yin al'adanta na kwana 3 ko kwana 4 ko kwana 5 a cikin wata, sai ya zama na wannan jinin ya zo ya yanke, to kaga jinin al'adanta ya yanke kenan, matukan ta ga alamatu tuhur. Alamatu tuhur din akwai fitan alqassatul baida, fitan ruwa mai kama da rawaya rawaya wanda yake fita a ƙarshe, ko bushewan al'aura inda jinin yake fita, ko a nemo auduga ko kuma wani toilet paper sai a saka a al'aura a fito da shi babu jini. To wannan na tabbatar da mace mene ta tsarkaka. Ko ta samo ruwa a fanteka ta saka sai ta zauna a kai sai ta tashi babu jini. Don wannan malaman fiqh sun yi ishara akan wannan alama ne da yake tabbatar da cewa mace ta yi tsarki. To idan ta samu wannan, ko da daga baya wani abu ya zo ya tunkuɗo wanda yake kama da wani rawaya rawaya, kabewa kabewa, to wannan na Ummu Atiya ta ce kunna la nu'addu sufratu wal kudratu ba'da tuhuri shay'a. Wannan ba a irga shi a matsayin jinin al'ada, yana tabi'un ne akan at-tuhur, yana bin tsarki ne wannan. Ina fata an fahimta. To damul istihada shi jini ne wanda yake ja, kuma sannan malala yake, ba diga yake kamar da jinin al'ada yake ba. So saboda haka idan an zo shi baya hana sallah, baya hana azumi. To amma idan mace ta saka Implanon, yanzu ta shiga wani tsari na daban, za ta samu damul fasad kenan, ta samu lalataccen jini ya hau kanta. To a wannan wajen shine malamai suka ba da fatawar ta tafi asibiti, likita ya duba ta ya bincika wannan jinin jinin al'ada ne ko jinin istihada ne. Idan aka samu jinin al'ada ne, jinin istihada ne, falillahi alhamdu, sai ta ci gaba da sallah da azumi. In dai mu haid ne, heta mene, heta dakatar da sallah, ta dakatar da azumi idan a watan Ramadana ne. Ina fata an fahimta. Ina ga wannan shine a gurguje maganar da zan yi. Bayanin da aka rubuto mun a nan shine, Malam Ya'u yayi bayani akan cewa akwai wani malamin gona da zai zo yi bayani akan ina ga ko harkan gona ne da sauransu. Duk da wannan wani abu ne ni wanda ya zame mun sabo gaskiya a wajena, amma dai babu damuwa. Abin da muke faɗa shine da fatan zai tsaya a iya maganan gona, kuma ba tallan wani ɗan siyasa za a yi ba, saboda nan mimbarin tauhidi ne. Abin da yake tabbatacce shine a shari'ar musulunci wannan mimbari ne da ta shahara wajen yaƙar bid'a da kuma faɗa da bid'a. Idan an kawo wani abu wanda zai amfani al'umma, wanda za a musu ishara domin al'umma ta amfana, To wannan fa ya habbaza bihi, da dattijan majalisi da kuma matasa masu karantarwa da malamai da ma iyayenmu da abokan malam wanda suke waje, wanda suke ba da shawari, da ku 'yan majalisi, duka wannan muna maraba mu karɓa. Abin da ba mu yadda ba shine babu wanda zai zauna a nan ya tallata kayan wani ɗan siyasa a nan wajen. Kazalika kuma ba za ka zo ka yi tallan wata kamfani a nan ba, dan nan ba wajen talla ba ne. Yawa, saboda haka iya abin da ya dace shine a karantar da mutane abin da za su karu da shi. Kuma dama ai addinin Musulunci ba ya tsaya ba ne a iya kawai a karantar da tauhidi da Qur'ani da hadisi ba. A idan ka zo da wani abu wanda zai amfani al'umma, to falillahi alhamdu, fa ya habbaza bihi. Amma ka ja layi, banda maganan wani sunan dan siyasa a nan, kazalika kuma kar ka kawo mana sunan wata kamfani a nan. Iyakacin chemical ɗin da ka kawo su wanda kake so ka isar wa mutane domin su iya karuwa da wani abu, shi muka ba da dama, kuma za mu iya zama, ba za mu iya mana kadi ba. Amma in ka isar da wata saƙon da ta saba, to mu ma wa in uttum uduna. Wannan shi ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, malam. Na'am, bismillah.